Hangen Dala ba shiga birni ba.
Idan kai ka zo an karanta maka ita ka yadda, shi ma in zai zo zai gamu da su Gandujan.
Mu so fa muke yi a jingine makauniyar adawa, a kalli ci gaban jihar Kano kawai.
Dan Allah dan Annabi su ja mu su kai mu jam'iyyar APC.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Duk da kiraye-kirayen da ƙungiyoyi da 'yan siyasa da ma daidaikun al'umma har ma da majalisar dokokin ƙasar nan ke yi wajen jingine sabuwar dokar haraji, fadar shugaban ƙasa ta ce babu gudu babu ja da baya wajen fara aiwatar da dokar a gobe Alhamis 1 ga watan Janairu. Cikin sanarwar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya fitar a yammacin wannan Talata, ya ce babu dalilin jingine dokar tun da dai ta riga ya ta cika dukkanin wasu ka'idoji. A don haka dokar za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun 2026. Hakan dai na faruwa ne a gabar da har yanzu wasu jihohin arewacin ƙasar nan ke fama da matsalar tsaro. Ko da dai a kallo irin na matashin ɗan siyasa Abubakar Yusuf Shinkafi na cewa Honorable Abdulaziz Yari da ƙaramin minista Bello Matawalle na iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da tsaro a jihar Zamfara.
Jinjina ga Abdulaziz Yari Abubakar na wani abin alkhairi da ya yi a Zamfara, ya ɗauki kusan mutum 2,000 makaranta tun daga firamare har zuwa lokacin auren su har zuwa suka samu aiki.
Kai kana daga ciki ko wani naka na daga cikin waɗancan mutane da suka amfana?
Bana daga ciki, amma akwai al'umma dama. Wannan local government ɗin Zamfara guda 14, duk local government an ibo sama da mutum 300 zuwa 400. Sannan kuma muna ƙara jinjinawa akan lokacin da aka yi sarautar Obaloyin ƙasar Yarbawa, magana da ya faɗa bayan an naɗa shi ne cewa Tinubu zai zarce 2027. To insha Allahu wannan ƙudurin insha Allah muna kan bakansa, kuma nan muna ta yaɗa wannan addu'o'in a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Jihar Zamfara tana daga cikin jihohin da suke fama da matsalar tsaro. Shi a matsayinsa na sanata ga misali, wani yunkuri wajen ganin cewa an samar da tsaro a yankin?
Ai kullum fafutukar Abdulaziz Yari Zamfara ta ci gaba, kuma duk abin da ake a Zamfara Abdulaziz Yari inda akan tsaro ne yana bada gudunmuwa, kuma sannan duk abin da ake na harkar tsaro Abdulaziz Yari yana bada ƙoƙarin sa dan a sai ga Zamfara cikin koshin lafiya. Wannan gwamnan a kullum ba abin da yake ba a taba yin wani abu a Zamfara ba a ɗauki kafa yaji, especially idan ka duba local government tafi tsamari, local government biyu ce, akwai local government ina Shinkafi, amma yau ban taba ganin Dauda gwamnan Zamfara ta dukkanin girmamawa ya je Shinkafi na jajanta ma al'umma Shinkafi.
Baka jin yana kukan yawan rashin haɗin kai da baya samu ga misali?
Haɗin kai a wurin wa bai nema ba. Yau Dauda idan har yin da gaske matsalar tsaron yake son ya ƙare a jihar Zamfara, ai ya kamata ya je ya haɗu da minista. Kullum minista shi yake sponsoring ya za a magance matsalar tsaro a Zamfara. Abdulaziz Yari kuka yake akan ya za a yi Zamfara zana lafiya.
Da batun na Abubakar Yusuf Shinkafi za mu dawo dambarwar siyasar Kano, musamman batun da ya fi ɗaukar hankali na tunanin sauyin shekar gwamnan Kano zuwa jam'iyyar APC. Tuni dai mabiya jam'iyyar ta APC suka fara shimfiɗa tabarma ga gwamna Abba Kabiru Yusuf, cike kuwa har da sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation Ibrahim Global Gwammaja da ke cewa la'akari da jajircewa irin ta gwamnan ya sanya suke masa fatan zuwa jam'iyyar ta APC.
Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmadu Tinubu ya tabbatar wa duniya gwamna Abba yana sauke nauyin al'ummar jihar Kano da kuɗaɗen da ake turo mishi na grant allocation daga federal account, saboda ya ba wa gwamna Abba award na best governor on due process and educational matters a Najeriya. Alhaji, wanda shugaban ƙasa ya yi wa irin wannan kyakkyawar shaida ta alheri a cikin jam'iyya ta APC, to Alhaji, shaida wa kuma kake nema? Alhaji, irin wannan shaidar ce fa muke yi wa gwamna Abba kullum a jihar Kano ake cewa wai mun raba kafa. To mai girma shugaban ƙasa shi ma yanzu raba kafar yake kenan. Mu so fa muke yi a jingine makauniyar adawa, a kalli ci gaban jihar Kano kawai, kamar yadda shi ma gwamna ya jingine adawa yake kwatanta gaskiya da adalci. Alhaji, da gwamna yana aiki da adawa ba zai taɓa biyan tsaffin kansiloli kuɗin fanshansu ba, saboda 95% ɗinsu 'ya'yan jam'iyya ta ne ta APC. A ƙarshe ƙungiyar mu ta APC Research ta jiyo ƙanshin wani abun alheri da zai shigo cikin jam'iyya ta APC a jihar Kano, amma mun ga hankalin wani ɗan takara da mutanen shi ya tashi. Comrade Wayya ya ce Global ka ce kowa ya kwantar da hankalin shi, babu abin da zai faru a jihar Kano sai alheri da yardar Allah.
Ba wai iya Ibrahim Global Gwammaja ba, shi ma dai matashi Najashi Yamsala Karwai cewa yake suna maraba da zuwa tsakar gidan jam'iyyar ta APC.
Mai girma Farfesa Yahaya Isa Bunkure icewa a yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure fatan alkhairi da fatan mun fita shekara lafiya. Rano, Kibiya da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, mai girma jagora ice aiwa kowa fatan alkhairi. Yau gashi shirye-shiryen gwamnatin jihar Kano yayi nisa wajen dawowa jam'iyyar APC. Yau gwamnatin nan ta yadda cewa wannan jam'iyyar APC ta zama gol, domin mai Allah ya azurta ta su mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, su mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Bayan Allah nan sun tsaya tsayin daka a ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki jikan sarki. Yau gashi mai girma gwamna APC yayi nisa wajen towata. To mai girma gwamna, duk mutumin da zai baka matsala wajen towa jam'iyyar APC ka ajiye shi. Idan kai ka zo an karanta maka ita ka yadda, shi ma in zai zo zai gamu da su Gandujan. Ai Gandujan dattijo ne, dattijan mai yakana ne, dattijan mai yafiya ne. Haka mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, haka mai girma Murtala Sule Galadima Garo, haka Asa Abba Bichi, haka su mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, haka su AA Zaura. Duk abin da kaga muna yi, duk ɗan siyasa yana da burin ya zama wani a siyasa. Haka mai girma jagora yake Farfesa Yahaya Isa Bunkure. Wallahi idan 'yan takarar mu sun kai 100, mai girma Farfesa Yahaya Isa Bunkure kowa zai hudda da shi, domin ya iya harkan mutane. Ina da ilimi na addini, ina da ilimi na zamani. Da wannan mai girma jagora ice aiwa mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure murnar shiga sabuwar shekara. Allah Ubangiji ya taya miki mama, Allah ya riƙa miki yar gwaggo.
Najashi Yamsala Karwai kenan, ɗan jam'iyyar APC. Dama dai cikin abin da ake ganin ya ƙara rura waccar wuta ta tafiya APC, akwai shugabannin ƙananan hukumomi da ake ganin ya zuwa yanzu ƙananan hukumomi sama da 40 sun aminta da tafiya APC, baya ga 'yan majalisar jiha da ma wasu 'yan majalisar tarayya. Ko a wannan rana ma dai yayin taron masu ruwa da tsakin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, an jiyo shugaban ƙaramar hukumar Honorable Sani Ahmad Mai Rago da jaddada goyon bayan su zuwa tafiyar jam'iyyar APC.
Ga Kano Proper lafiya jari da kansiloli na zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da dukkanin ƙungiyoyi, mun halarci wannan waje don mu yi roƙo ga mai gidanmu, babanmu, mentor namu, wanda muke alfahari da shi, wanda i gyara Kano, i kawo kuma halattaccen gwamna, jajirtaccen gwamna, ɗan halak, wanda ya ɗora shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Da kuma kira ga gwamna ɗan halak, wanda dukkanin mazaɓu na jihar Kano ba inda zaka je baka ga ayyuka na alkhairi ba, shine Abba K Yusuf. Muna kira dan Allah dan Annabi su ja mu su kai mu jam'iyyar APC. Mu masoya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, 'ya'yan halak kuma 'ya'yan halak ɗin gwamna, akwai abubuwa wanda muka gani, mu kunnuwansu ne kuma idanuwansu ne. Kamar yadda suka ba mu amana, mun tafi mun je mun shiga mutane, mun duba mun gani al'umma suna so a tafi APC, kuma so muke yi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka ja mu zuwa wannan jam'iyya kai da gwamna, don maslahar al'ummar jihar Kano, don maslahar Kwankwasiya, don maslahar al'ummar arewacin Najeriya da Najeriya. Ni Honorable Sani Ahmad Mai Rago, zababben ciyaman na karamar hukumar Dawakin Kudu, ina ƙara tsugunawa in roƙe ku don Allah ku kawo mana maslaha.
Honorable Sani Ahmad Mai Rago kenan, shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu, kuma gaba ce da Ibrahim Hamas Flyover ke jaddada mubayar su ga tsarin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Talakan jihar Kano muna ma waldan waldan domin me ci gaban jiha, fitan matasa, inganta al'amura na mata, a inganta makarantunmu. Kai ne mai ɗaukar jirgi su tun a wannan zamani a je a kai 'ya'yan talaka don su karatu. Kai ne mai inganta mana tituna da tsaro domin a sa sololi domin ci gaba mai ɗorewa. Kai ne mai biyan tsofin 'yan kansiloli kuɗaɗensu. Kai ne mai biyan dukkan tsofin ma'aikata, ba cuwa-cuwa ba a maja. Allah ya albarka mai girma gwamna. Ko idan gwamna ya tafi wani ba wani abu bane karatun illa mafita mai ɗorewa da ɗimbin ayyuka. Naji wani awon igiya ko za a tarar da ku kawai. To yanzu kai da kai da masu.
Irin hali irin naka, duk jihar da aka ce kai ne gwamna, 'yan sanda a ƙarƙashin ka suke, sojoji a ƙarƙashin ka suke a wannan jihar, DSS a ƙarƙashin. To kai yanzu ba awon igiya bane kai ka ce gwamna a wayewa irin nashi, a injiniyar da ya karanta, sannan a duniya da ya zagaya, kai tsammani mai girma gwamna ne zai je boni? Sai da haka ba a taɓa canja wa tuwo suna ba, musamman direbobin jihar Kano suna biyayya ga al'amuran ci gaban da ka hango. Allah ya yi albarka. Sannan na dukkan wanda suke da zuciya mai kyau irin ta mai girma gwamna, to Allah ka matso da su kusa da gwamna. Sannan dukkan wanda zai kuskure ga gwamna wani abu, to zan bi ta kansa kowaye.
Ficewar Ibrahim Hamas Flyover ke da wuya, sai ga Abdulhamid Dan Malam Sheka da ke cewa tsarin Kwankwasiya na ci gaba da samun tagomashi sakamakon iya kamun siddi na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Bisa wannan hangen nesa da yayi da wannan nazari da ake, domin lalle ilalla Kwankwasiya ta samu dorewa, domin lalle ilalla ba wanda ɗayan jakwarkwaran matasa. Wannan takara ba ƙaramin abin farin ciki bane a gurinmu, ba ƙaramin nasara bane a wannan tsari na Kwankwasiya, domin lalle ilalla Kwankwaso mutumin kirki ne wanda ke ƙoƙarin farantawa masoyinsa. Mu yi Kwankwaso, duk abin da kai na alkhairi, insha Allah Kwankwaso sai ya saka maka da alkhairi. A da haka muke kira da dukkan 'yan siyasa, lalle ilalla ku koyi hali na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso, domin za mu alkhairi ga alkhairi, musamman 'yan karamar hukumar Kwamata ta karamar hukumar Kumbotso. Wannan abin da ya kamata a yi, yace ya kamata a yi. Duk wani masoyi ku tashi a jiki ku taimaka wa masoyanku wanda suke muku wahala, amma kun zo ku fake da wani tsari na siyasa domin cin burin ku, domin cin manufar ku, kuna gingimu a karamar hukumar Kumbotso, amma a can a gefen hal bakin ku ɗaya dukkan abubuwan ku tare kuke gudanarwa. Wannan ba za mu taɓa yin lamunta ba a wannan tsari na siyasa. Lalle ilalla dukkan wanda kuka san sun bauta muku, lalle ilalla ku neme su ɗaya bayan ɗaya, kun san su lokacin da kuke buƙatar su, kun zo kun neme su. Amma ko da yaushe kun sa a karamar hukumar Kumbotso, kullum al'umma kuka suke, magoya baya kuka suke, suna tsari Kwankwasiya ba a taimako, alhalin sauran ƙananan hukumomi ana taimako, ana empowerment, ana abubuwan alkhairi. Yanzu ka duba da ba dan wannan dan majalisar jiha ba, wannan majalisar Ibrahim Zawa take da yanzu karamar hukumar kuma tana cikin wani kaito, kowa yana kuka da ita, amma saboda tsarin cewarsa ya ba da ofa, ya zo ya raba da mashina, yake ba wa magoya bayan sa kuɗaɗe.
To amma duk da wancan yabo da Abdulhamid Dan Malam Sheka ke yi, akwai 'yan jam'iyyar irin su shugaban dattawan mazaɓar gurin gawa Honorable Al'ona da ke cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri wajen tallafar 'yan jam'iyya.
Muna yabawa, muna murna irin aikin da Sanata Rufai Hanga ike yi, da kuma irin koyi da yake da jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma gwamna mai ci a yanzu, da kuma wannan 'yan majalisa da muka rasa guda biyun nan, su ma iri ɗaya suke yi. Sabanin abin da 'yan majalisa mu suke na karamar Motso, wanda suke ba san wanda zai kamata su kirawo su tallafa. Mu ya kamata su kirawo da shi ciyaman logan mu zauna da su, mu gaya musu mutane a mazaɓin nan guda 11 wanda suka bauta wa tafiyan nan da kuɗin su da ilimin su da lafiyar su, irin su Hamas tashar rami, mu nuna musu a kowace mazaɓa mun san kowanne mutane, kira su mu haɗa su tallafa musu. Ba mu amma wa'annan suka tallafa, sun tallafa Kwankwaso, sai su suke tsarin Kwankwasiya tun farko har yanzu har kuma gobe in Allah sada. Amma abin mamaki sai kamar ciyaman namu dan asali, dan daraja, dan mutunci, dan mutane, ga makota, ga dangantaka, amma shi ya ƙyale irin sa Hamas tashar rami, baya kira su da su da mutanen su da su zauna su amfani irin wannan tafiya. Da haka ina kira da babban murya da a kira irin wannan mutanen, mu kawo su, mu haɗa ku da su, tallafa musu. Kun tallafa Rabi'u Musa Kwankwaso, kun tallafa Abba Gida Gida, insha Allah.
Batun na Honorable Al'ona na zuwa ne daidai gabar da su ma 'yan gwagwarmayar karamar hukumar Garko irin su Abba Muhammad Munir kafin malamai ke nasu kiran wajen kawo wa yankin ɗauki.
Kira ga mai girma gwamna, dan Allah a yi wa Allah, a yi wa Annabi, a kawo karamar hukumar Garko ɗauki. Wallahi tallahi karamar hukumar Garko 'yan gwagwarmaya suna cikin wani hali, mun fada fa hannun 'yan sari fa.
Wani irin hali kuke ciki 'yan gwagwarmaya?
'Yan gwagwarmaya a karamar hukumar Garko suna hannun ha'ula'i, domin akwai matakai daban-daban wanda 'yan gwagwarmaya ba a tafiya da su, ba taimakon 'yan gwagwarmaya. Ina jin a karamar hukumar Garko, tun da aka kafa shugabancin karamar hukumar Garko, shugaban karamar hukumar Garko bai taɓa yin wani kai. Ina kalubalantar duk wani ɗan karamar hukumar Garko ya kawo mini mutum ɗaya wanda shugaban karamar hukumar Garko i ba wani abu.
Ku ne 'yan jam'iyyar fa, anya ba a ce wala Allah kuna so ku ce kamar jam'iyyar taku ta yi kitso da kwarkwata ba?
To ba za mu faɗi haka ba, tunda zaɓin jagora ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma muna buƙatar gyara fa. Gaskiya muna so a kawo mana gyara a karamar hukumar Garko, daga mataki na karamar hukuma zuwa mataki state assembly, ba ma a ta wancan ɗan ƙaramin sauran.
Wanne kenan?
Majalisar tarayya. Ba mu ga komai a ƙasa ba, daman kaddara ce ta kawo mana shi.
Amma dama wala Allah kun yi ne dan a taimake ku ko a karan kanku, kuma kun yi ne dan a tallafa al'ummar karamar hukumar Garko?
Mun yi faɗi tashi don a taimaki al'ummar karamar hukumar Garko, sannan kuma mu ma muna buƙatar a taimake mu domin muna cikin wani hali fa gaskiya.
Buƙatar maji haji aka ce sallah, baka jin wasu al'ummar karamar hukumar suna cewa sun gani a ƙasa?
A yanzu ba wani ɗan gwagwarmaya a karamar hukumar Garko da zai faɗa maka ya ga wani abu a ƙasa. Ana fakewa da Aikin mai girma gwamna ne, kuma ba za mu lamunci wannan abun.
Wala'alla kuma irin wancan batu da Abba Muhammad Munir Kafin Malamai ke yi ne ya sanya hatta rasuwar 'yan majalisar jiha guda biyu aka maye gurbin takara da 'ya'yansu, lamarin da Shehi Magaji Mai Karama ke cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya jefa mabiyansa a rijiya gaba dubu.
Jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso da cewa ya yi makuwa fa ya afka daji, ya fi kuma hanyar da ba ta ɓullewa, domin a tarihi na al'ada ta masarautar duniya gaba ɗaya, ɗan sarki ne yake gadar sarki. Ɗan siyasa ya rasu, ka ɗauko ɗansa ka ce ya gaje shi. To wannan abin ya kulle wa duka ɗan siyasa kai, ya kuma sa al'umma masu hankali a ƙilai tunani cewa ya aka aka haihu a ragaya, wanda yake kiransa kansa shine sarkin dimokuraɗiyya, yau kuma ya danna dimokuraɗiyya zai mata yankan kunkurin bala.
Ina shehi ya dosa?
Rabiu Kwankwaso gaskiya ba dimokuraɗiyya yake yi ba, ba kuma jagora ne na dimokuraɗiyya ba. Kwankwasiya family ce, mu muka kafa ta. Mu yanzu aikin mu da duka iri-iri na ina kiransu da kowa sai ya hasbunallahu da istighfar miliyan 1 na neman gafarar abubuwan da muka aikata a baya a Kwankwasiya, wajen nuna wa jama'a cewa shi shugaba ne adali wanda yake so dimokuraɗiyya ta ci gaba. Amma aka yi rashin sa'a, ya zama cewa banda ragargaza ta da turmushe ta da yake yi, ba abin da yake.
Da duk ba ku gane wannan ba.
Zai ba za ka gane ba. Ko yanzu ina da nake ma magana, ana da hula ja ta fi 100, ina ta sa dai ana taimun addu'a da iyayena da dangi akan Ubangiji Allah ya sa in karasa zubar da ita, domin wani abu ne mai sarƙaƙiya wanda ba za ka iya ganewa ba sai sanda Allah ya ƙwace ka.
Da kalaman na Shehi Magaji Mai Karama za mu leƙa jam'iyyar APC domin ɗaukar kalaman ɗan siyasa Garba Garus Gwangwazo da ke martani kan waɗanda ke ganin baiken mai gidansu Kwamrad Adamu Abdullahi Karkasara.
Yanzu muji ba ji, na ji kana cewa wai kar ka sara kafin ka sara an sara. To kar ka sara ai ya sara alheri, kai kuwa ba abin da ka sara, saboda idan na haɗu da kai in nace muji ba ji, sai ka zura a guje akan mashin, a firgice kake, ba a tantance ma murya kama da muryar mashin ɗinka. Shi ko kar ka sara ya sara alheri, domin kar ka sara ya sa an ɗebi 'yan midiya na gidan Barau mutum shida an ba su ofa, sannan mu 'yan midiya na gidan Barau an ba mu 20,000 20,000, kuma za a ci gaba da ba mu wannan allowance ɗin. Saboda haka kar ka sara ya girme ka. Wannan hassadar ma da kuke masa, yanzu an ƙara masa ma matsayi, ya samu maji daɗin Darmanawa, sannan Barau Jibrin ya ƙara masa matsayi. Ku ta hassada ku mu shi kuma ta ƙara ci gaba kamar yadda kuke wa Barau Jibrin. Menene laifin Karkasara dan ya ce a yi sanata da Sungus? Barau Jibrin siki nan laifinsa ko ba za a yi wannan ba? To mu Barau muke yi har kwanan gobe, Barau muke yi. Karkasara ya kawo alheri, kai kuwa mutum ɗaya ma ba wanda ka taɓa wa hanya ta 10,000.
Amma ba ka jin watakila kuɗan ji da abin da ke gaban ku, duba da ana cewa Kwankwasiya ma na shirin kwankwasa muku ƙofa na watakila kuma ta zo ta muku hayaƙi da na kogo gaba ɗaya a jam'iyyar?
Ai ba yanda za a yi a zo gidanmu mu yi noma sannan wani ya zo ya fi mu cin loma, ba za ta yi ba. Dole ko
Abba ya la'alla idan watakila ya fi ku kawo cefa ne mai kyau.
Ai Barau Jibrin shine dan takararmu, domin an gaya ma Abba gida gida.
Ba wai iya Garba Garos Gwangwaza ba, hatta su ma 'yan karamar hukumar Tarauni irin su Comrade Khalid Fara'a na cewa kwariya ta zauna a gurbinta wajen ɗaga likafar Honorable Adamu Abdullahi Karkasara da Sanata Barau Jibrin ya yi a baya-bayan nan.
Jinjina da kuma godiya ta ga mai gidana Comrade Adamu Abdullahi Karkasara SLA, shugaban 'yan rediyo na gidan DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, bisa wannan abin alkhairi da ya samo muni na mukamin SA a wajen mai gidanmu DSP Sanata Barau Jibrin Maliya. Tabbas ba da bakin da zan gode masa sai dai in ci gaba da masa addu'a akan Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara riko da hannunsa ya kuma ƙara yalwata arzikinsa. Tabbas DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, mun gode, mun gode a madadina da kuma 'yan uwana da kuma sauran abokanan gwagwarmayar nan wanda aka bamu wannan mukami sosai. Mun gode, babu abin da zamu ce kuma da Adamu Abdullahi Karkasara sai dai godiya. Mun kuma gode, muna jinjina masa. Sannan kuma akwai mai gida ko wance oganmu shi ma Honorable Tasiu San Dan Ajiya, shi ma ine masa godiya. Tabbas wannan abu jajircewar mai gida kuma Adamu Abdullahi Karkasara ce ta jawo aka bani wannan kujera, kuma Allah ya da mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, za mu ci gaba da saka alkhairi da alkhairi. Muna nan a tsaye a layin ka, babu gudu babu ja da baya, kuma za mu ci gaba da baka kariya da martaba ka da kuma duk irin abubuwan alkhairi da kake yi, za mu ci gaba da yaɗawa duniya ta ji domin mutane su ci gaba da sanin irin alfanun ka da kuma taimakon da kake da shi da tsarin da kake da shi a cikin al'ummar jihar Kano. Da wannan nema muke yaba maka bisa wayannan mutane da muka ga sanarwa ta bakin shi Tuma Daki Kunci cewa za a ba wa matasa aiki kusan kimanin mutum 129. Muna godiya.
Comrade Khalid Fara'a kenan a ƙaramar hukumar Tarauni. Yankin da Musu Bahu Gadar Lado ke cewa ba rabo da gwani ba dangane da ayyukan tsaffin wakilan su Honorable Abu PA da kuma Honorable Hafizu Ibrahim Kawu.
Mu al'ummar karamar hukumar Tarauni, tunda mai girma Honorable Habu Zakar Muhammad Habu PA ya bar dan majalisar jiha, ya bar kujerar ciyaman, tun daga nan muke irga asara a wannan mulki na demokuraɗiyya, domin wa'annan 'yan majalisu guda biyu babu aikin fari, babu na baki, ba m ba m a zauren majalisa. Kullum babu abin da suke sai dumama kujera. Haka lokacin da mai girma Honorable Abubakar Zakar Muhammad Habu PA ya zo a matsayin dan majalisa, ya samar da asibitoci, ya samar da makarantu, ya samar da tituna wanda a wannan lokacin ba mu taɓa tunanin za a yi titi a CBN Quarters ba. Yau gashi an zo an shimfiɗa titi a CBN Quarters. Shi ya kai motion aka zo aka samar da wannan gada ta dangi. Haka lokacin da mai girma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya yi dan majalisa, sai da ya kawo tituna guda 37 a ƙaramar hukumar Tarauni, sai da ya yi gyaran asibitin nan na unguwa uku tsohuwar tasha, ya zo ya gina makarantu, ya samarwa da matasa ayyukan yi. Wannan abubuwan alkhairin da wa'annan bayan Allah suka yi, da mai girma Honorable Hafiz Ibrahim Kawu da mai girma Honorable Abubakar Zakar Muhammad Abu PA, shi isa al'ummar karamar hukumar Tarauni suka ce Allah ya maimaita mana wakilcin H&H, domin alkhairi ne a faɗin karamar hukumar Tarauni.
Musubahu Gadar Lado na cewa tuna baya shine roƙo a gabar da wasu al'ummar ƙaramar hukumar birni ke kiraye-kiraye ga kogunan ƙasar Hausa Honorable Dawa Aliyu Abubakar wajen amsa takarar majalisar jiha. Har ma a wannan rana Nasiru Mobu Ƙofar Nasarawa ke fayyace nagarta a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Mai taimako, mai kawo wa al'ummarsa ci gaba, mai yin empowerment, mai sa musabika na harkar karatun Alkur'ani, a yi tallafi, a ƙarawa al'umma ƙarin gwiwa akan neman ilimi, musamman yara matasa masu tasowa, mai gina islamiyu, mai ba da ruwan famfo, wato mai girma kogunan ƙasar Hausa Honorable Da'u Aliyu, wato ba abun da zamu ce da shi sai Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Kuma muna gangamin kira a gare ka, ka fito kai mana takarar dan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birni, domin yanzu ba mu da kamar ka, gogagge mai ƙoƙari, mai kawo wa al'ummarsa ci gaba grassroots har izuwa ƙasa.
Dama Bahaushe ya ce wai in ka ji kishin kishin da labari, ba a ce dama wala Allah yana irin waccan shimfiɗa ta kyautata wa al'umma bane saboda waccan buƙatar da kuke nema masa.
Mai girma koguna, wato Honorable Da'u Aliyu, kira ne na gaggawa. Al'umma suka ga wannan abubuwan da ike yi, mai jin kai, mai tausayi, mai imani, wato musamman in ka dubi mai girma shi ciyaman ɗinmu Alai Tasi dan Hajiya, ciyaman ɗinmu na media a ƙaramar hukumar Birni a APC, wato ba abin da zamu ce da shi, domin wallahi shine ruhin tafiyar nan ta mai girma koguna. Mu a gare mu mai girma Da'u Aliyu ba sa'an yaro bane. Wannan fa bawan Allah, na gaya maka, in dai ka raɓe shi wallahi zaka ji sanyi, zaka samu kwanciyar hankali, domin Allah ya masa wata ilhama ta tausayin ɗan adam. Kira a gare ka, ka fito kai mana takarar nan ta ƙaramar hukumar Birni. Mai girma Tasi dan Hajiya, dan Allah da Annabi ka ci gaba da ƙoƙarin nan da kake, karka gajiya akan mai girma koguna.
Nasiru Mobu Ƙofar Nasarawa kenan. Haka abin yake a wurin gidauniyar nan ta Injiniya Abba Aliyu Abubakar da a kwanakin baya aka jiyo tana bikin yaye matasa 100 da ta koyar da su aikin sola da haɗa ta ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar samar da wutar lantarki a karkara, wato Injiniya Abba Aliyu Abubakar. Har ma yayin taron aka jiyo Nasir Muhammad Ingawa na wasu jawabai.
Kowa ya sani shi wannan bawan Allah, wato Abba Aliyu Abubakar, mutum ne wanda tun usuli yana ƙoƙarin ya zai taimaki matasa su taso domin su dogara da kansu. Wannan ne ya yi encouraging ɗina da suka yi inviting ɗina cikin wannan al'amari, yasa na tsaya tsayin daka na tabbatar da cewa yaran nan sun tsaya sun mai da hankali kuma sun koyi wannan sana'a, saboda kowane yaro guda ɗaya zai iya koya mutum 100 ko sama da hakan aka yi da can mutum ya mai da hankali. Wanda from yadda muka ga abubuwan sun faru a wajen, abubuwa sun yiwu yadda ya kamata. Yaran sun mai da hankali ƙwarai da gaske, sun koyi abin da ya kamata su koya. To daman kamar yadda muka saba tun sanda muna training din, kullum muna jan hankalinsu da su mai da hankali, har kwatanci mun ba su da waɗanda muka sani a cikin wannan sana'a wanda suna aiki, waɗansu sun bar aikin a sanadiyar wannan sana'ar, da sana'a suke riƙe da iyalansu, suke wa iyalansu komai da kuma al'umma suke amfanuwa da su. So yana kallon wannan ba karamar sana'a ba ce da mutane za su kalle ta yar kankanuwa, sana'a ce mai girman gaske wacce za ta amfanar da mutane su.
Nasir Muhammad Ingawa kenan, wanda ficewarsa ke da wuya sai ga SA Umar Garabawa Rano ya shigo da wani kira kan abin da suke zargi na wakana a ofishin shugaban ma'aikatan jihar Kano.
Mai girma gwamna, ba cinya ba kafar baya, domin kana yin kiwon makahon doki, ana sa ka kana mai da makiya su zama masoya, masoya su zama makiya. Mai girma gwamna, bara ne citing example akan wannan harkar ta wannan gwamnatin da ake cikinta. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka ɗauko makiya ka mai da su masoya. Na baka misali da lamba ukun jihar Kano, sakataren gwamnati, da lamba hudun jihar Kano, shugaban ma'aikata, sun haɗa kai, mai girma gwamna, akan salarin political appointees naka. Mai girma gwamna, idan ka ɗauko shugaban ma'aikatan nan ya zo baya kula da harkar ma'aikata, tun da shugaban ma'aikata kace siyasa za ka yi, mu za ka tarar agun, domin mu ne 'yan siyasa grassroots. Mai girma gwamna, ina da alƙalma, ina da hujjoji. Shugaban ma'aikata zai je ya takarar Kiru da Bebeji. Ai mu a matsayin mu na 'yan dimokuraɗiyya, wadda ba mu ɗauka cewa muna yin dimokuraɗiyya don kuɗi ba, muna yin dimokuraɗiyya ne don 'yanci, muna yin dimokuraɗiyya ne don talakawa, muna yin dimokuraɗiyya ne don mu nuna wa mutane mun san kanmu. Shugaban ma'aikatan jihar Kano, mun gode wa Allah yadda kake nema ka sauka daga layin civil servant ka zo mu yi siyasa. To muna gayyata ka, ka zo Kiru da Bebeji, mu za ka tarar. Duk buƙatar da ka zo da ita za mu gaya wa talakan Kiru da Bebeji, ku ɗibi gudumu ku ragargaza buƙatar Abdullahi Musa.
Honorable Umar Garabawa Rano kenan, ɗan siyasa daga yankin Kano ta Kudu. Har yanzu dai tana ƙasa tana dabo dangane da batun koman gwamnan Kano da dai sauran wasu mabiya jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Domin kuwa tun a ƙarshen makon jiya al'amura ke ci gaba da sauyawa. Ko da dai ana ganin ya zuwa yanzu tsarin na Kwankwasiya na ci gaba da rabuwa gida biyu. Domin kuwa wasu na jaddada mubayar su ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma a gefe guda wasu daga cikin su ke ƙara jaddada mubaya'a ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tare da faɗin kafar ka kafar mu. Kuma dai yaya ne, Bahaushe na cewa ba a sanin macito har sai miya ta ƙare. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya, wanda gabanin wannan lokaci muke gimtse shirin Hangen Dala na wannan rana a madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.